Ranar 17 ga watan Afrilu 1983, Allah ya wa Malam Aminu Kano rasuwa. Fitaccen ɗan siyasar, jagoran gwagwarmayar 'yanto talakawan Najeriya, ya rasu ne a gidansa da ke unguwar Gwammaja da ƙarfe 9 na safe, yana da shekaru 63. Malam Aminu Kano ya rasu ne a kakar zaɓen 1983, inda yake takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyarsa ta PRP. Kwanaki 5 kafin rasuwarsa, ya sanar da Mrs. Bola Ogunbo a matsayin wacce za ta yi masa mataimakiyar shugaban ƙasa. Wannan shine karo na farko da aka baiwa mace irin wannan mukami a tarihin siyasar Najeriya. Haka kuma, ana jajiberin rasuwarsa ya sa hannu akan jerin sunayen 'yan takarar da jam'iyyar PRP za ta miƙa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato FEDECO. A ranar Lahadin da zai rasu, ya ba da umarnin a share gidansa ciki da waje, saboda ya ce yana ji a jikinsa cewa za a yi baƙi. Daga nan ya umarci mai ɗakinsa Aisha ta haɗa masa shayi ta kai masa ɗaki. Sai ya tafi ya kwanta a kan gadonsa, amma cikin hukuncin Ubangiji, ko da ta kai masa shayin sai ta tarar rai ya yi halinsa. Zuwa ƙarfe 9 na safe likitansa ya tabbatar da rasuwarsa sanadiyar matsanancin zazzaɓin cizon sauro. Nan take Kano ta tsaya cak, al'umma suka yi ta tururuwa zuwa unguwar Gwammaja domin jana'izarsa, wacce aka gudanar bayan sallar azahar a gidansa mai sunan Gidan Mambayya. 'Yan kasuwa, 'yan makaranta da kuma uwa uba 'yan siyasa ne suka halarci jana'izarsa tare da gudanar da zaman makoki. Duk wani fitaccen ɗan siyasa a Najeriya, tun daga shugaban ƙasa Shehu Shagari zuwa 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Obafemi Awolowo da Nnamdi Azikiwe, sun je ta'aziyar Malam Aminu Kano. Sai dai da yake ana cikin tsananin hamayya a jam'iyyar PRP tsakanin ɓangaren Taɓo mai biyayya ga Malam Aminu da ɓangaren Santsi mai biyayya ga Michael Imoudu, ba amincewa wani ɗan Santsi halartar jana'izar ba. Hatta gwamnan Kano Abubakar Rimi sai da 'yan Taɓo suka yi masa kashedin kar ya kuskura ya zo musu gaisuwa. Ita kanta mai takaba, Hajiya Aisha Aminu Kano, ta bayyana cewa marigayin ya bar wasiya in ya mutu, kar a bari Rimi ya ziyarci kabarinsa. Ko lokacin da gwamnatin Rimi ta baiwa 'yan makaranta da ma'aikatan gwamnati hutu domin alhinin rasuwar Aminu Kano, 'yan Taɓo sun ce ba su gode ba kuma ba su yaba ba. Kai, lokacin da mataimakin gwamna Rimi Alhaji Audu Dawakin Tofa ya raka tawagar jam'iyyar NPP ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Azikiwe gidan gaisuwar, sai da magoya baya suka yi musu ruwan duwatsu kuma suka farfasa musu motoci. An dai haifa Aminu Kano ne a ranar 8 ga Agustan 1920 a unguwar Suda da ke cikin birnin Kano. Mahaifinsa Malam Yusuf Bafulatani ne daga cikin zuriyar Genawa wanda yake aikin mahutun alƙali. Ya makarantar firamare ta Shahuci Judicial da Middle ta Kano, sannan ya tafi Kaduna Kwaleji. Tun a Kaduna ne ya fara yaƙi da zaluncin masu sarautar gargajiya ta hanyar rubuce-rubuce da shirya wasan kwaikwayo. Wannan ta jawo masarautar Kano ta ce ba za ta yi aiki da shi ba idan ya kammala karatunsa. Shikenan sai aka tura shi Bauchi domin koyarwa a makarantar Middle. A nan ne ya haɗu da Malam Sa'adu Zungur, wanda ya ƙara wayar masa da kai game da gwagwarmayar neman ‘yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Daga Bauchin aka tura su karatun difloma a fannin koyarwa a jami'ar London da shi da abokin aikinsa Malam Abubakar Tafawa Balewa. A London ne Aminu Kano ya kafa ƙungiyar malaman Arewacin Najeriya, wato Northern Teachers Association, NTA. Bayan dawowa Bauchi, sai ya jagoranci kafa zauren tattaunawa na Bauchi. A wannan tattaunawan ne shi da Sa'adu Zungur suka riƙa ‘'yar ƙure da sarkin Bauchi da kuma baturen da yake resident na Bauchi. Ganin haka, a 1948 gwamnati ta cilla shi makarantar horar da malamai ta Maru, wacce yanzu haka take jihar Zamfara. A Maru ya haɗu da Malam Abubakar Gumi, suka ci gaba da ƙalubalantar masu mulki, musamman ma akan al'amuran da suka saba addinin Islama. A lokacin da gwamnatin Birtaniya ta baiwa sarkin musulmi Abubakar na uku muƙamin sa, Aminu Kano ya soki lamarin saboda lambar KCMG da aka bashi. Ita dai KCMG tana nufin Knight Commander of the Order of St. Michael and St. George, wato kwamandan askarawan rundunar Wali Michael da Wali George. Don haka, Aminu Kano ya aika da saƙo jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo cewa ba daidai ba ne Sarkin Musulmi magajin Ɗan Fodiyo ya zama kwamandan yaƙin waliyan Kirista. Da Gaskiya ta ƙi wallafa saƙonsa, sai ya amfani da albashinsa ya buga takardar, aka ta rabawa a masallatai da kasuwanni a faɗin arewacin Najeriya. Bayan kafa jam'iyyar NEPU a 1950, Aminu Kano ya ajiye aikin gwamnati kuma ya tsunduma harkokin siyasa. Da shi aka yi tarurrukan tsarin mulkin ƙasa na 1953, 1954, 1957 da 1958 waɗanda aka gudanar a London da Legas. A 1954 ya yi takarar ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jihar Arewa, amma duk bai sami nasara ba. Sai a 1956 ne ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya har ya zama bulaliyar majalisa a Legas. Ya faɗi zaɓe a 1964, amma ya ci gaba da adawa da gwamnatin NPC ta su Ahmadu Bello Sardauna da Firimiya Tafawa Balewa. A zamanin gwamnatin Gowon, Malam Aminu Kano ya riƙe ministan sadarwa daga 1967 zuwa 1971, inda ya koma ministan lafiya. A shekarar 1977 ya shiga Majalisar Tsara Mulki ta ƙasa, kuma a 1978 ya shiga ƙungiyar National Movement wacce ta rikide zuwa jam'iyyar NPN. Sai dai bayan da aka bashi muƙamin jami'in yaɗa labarai na NPN, ya fice daga jam'iyyar, ya haɗu da wasu matasan 'yan boko suka kafa jam'iyyar PRP. A zaɓen 1979 ya yi wa PRP takarar shugaban ƙasa, amma bai nasara ba. Bayan da jam'iyyar PRP ta kafa gwamnati a jihohin Kaduna da Kano, an samu mummunan saɓani tsakaninsa da gwamnonin. Abin ya yi tsamarin da har jam'iyya ta rabu gida biyu, inda mabiyan Malam suka kafe a taɓo, raguwar kuma suka bi santsi. A 1981, Jami'ar Bayero da ke Kano ta ba shi digirin girmamawa. Haka kuma a 1982, gwamnatin Shagari ta ba shi lambar girmamawa ta GCON, amma bai karɓa ba. Har yanzu dai ana ci gaba da tuna da Malam Aminu Kano, saboda a cewar marigayi Sarkin Zazzau Jafaru, shi ne ya koya talakawa cewa naƙi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku,